In kika ga babanki yana kula da ke sosai kina karama, ya baki ci, ya baki sha, ya baki tarbiya, ya baki ilimi, to aikin babarsa ne. Idan kika auri miji, kika ga mijin nan ya kawo miki ci, ya kawo miki sha, ya kawo miki sutura, ya kawo miki magani, ya nemo miki abinci, ya mutunta ki, ya girmama ki, ya ji tausayinki, ya saurare ki, ya miki laifi, ya baki haƙuri, to aikin babarsa ne. To yanzu ke naki aikin kuma shine ki gina ke ma ɗan da zai miki haka in kika tsufa. In biki naki aikin ba, to ke sai dai ki ci moriyar aikin kakakki da babar mijinki. To ke kuma kika tashi kika yi naki aikin, shine ki gina naki ɗan da ke ma in kin tsufa sai kuma sai ya karɓi mijinki ya ci gaba da aikin. Babanki yayi nasa aikin kina yarinya, mijinki yayi aiki kina mata aure, ƴaƴanki kuma su yi nasu aikin idan kin tsufa. Don kika yi sakaci biki naki aikin ba, to shi da zaki tsufa baki da ɗa mai biyayya, baki da ɗa mai nagarta, baki da ɗa mai tarbiyya, baki da ɗa mai kula da ke, baki da ɗa mai sauraron ki, saboda ke ma biki saurare shi ba. Ai iyayenmu da iyayen duk wani babban mutum ma da ke ƙasan nan, in ka duba, ai abu biyu suka yi mana muka yi karatu, muka yi ilimi, aka samar da professors da doctors da manyan malamai da shehinnai da attajirai. Duka iyayen me suka yi? Karatu suka yi? Wasu ko shaida firamare ba su da shi, amma 'ya'yansu professors ne, 'ya'yansu doctors ne, 'ya'yansu shehinnai ne, 'ya'yansu waliyai ne, 'ya'yansu shugabanni ne. To me suka yi aka samu professors da babarsa ba ta da shaida firamare, aka samu doctors da babarsu ba ta da shaida firamare, aka samu shehinnai da shugabanni? Me suka yi? Abu biyu ne: baka lokaci da kula da kai kai karatun. Abin da suka yi ma kenan. Idan ka tafi makaranta, kafin ka tafi, babarka tana tashi ƙarfe 4 za ta ɗora muku girki, ta wanke muku kaya, ta shirya muku abinci ku karya, ta yi muku wanka, ta sa muku uniform, ta rako ku bakin ƙofa, ta ce Allah ya kiyaye, ta yi ta.